بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه الكلام. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Kamar yadda yan uwa kuka gani, akwai wani wanda ya zo ya kirawo, wanda kamar yadda kuka sani cewa haƙƙi ne na kowa a bashi dama ya yi bayani, duk da waɗansu suna cewa ai bai kamata a ɗauka ba. A'a, dole haƙƙi ne. Wato idan aka bayyana masa gaskiya, aka nuna masa dalilinsa ba dalili ba ne, kaga to ba zai je wani waje ya ci gaba da yaɗa shi ba. Shi yasa yana da kyau, insha Allah kuma za mu ɗauke shi, zan kirawo shi sai ya dawo a ƙarasa daga inda aka tsaya. Shi nake kira, idan kuma yana nan ya yi kira na. Gashi shi nake kira, in kuma yana nan ya yi kira na. Ya kamata na ƙara karanto abin da Shehu Tijjani ya faɗi, wanda zai ƙara fito da abin, zai ƙara fito da abin. Shi nake kira, amma idan ya gani da Allah ya yi kira na, ya yi kira na idan ya gani. Duk ta yadda kuka so ku kare Shehu Tijjani, ba zai yi ku kare shi ba in dai da dalili ne, wallahi. Abin da ya faru shine kun riga kun yi imani da abin da yake faɗi, sai lokacin da aka takura ku kuke neman dalili. To da haka da dalilin da ya kamata da wanda bai kamata ba za ku yi ta ƙoƙarin kawowa. An gane. Zan ƙara maimaita abin, sannan kuma sai mu ɗauko hadisin da ya kawo. Idan ya ga ana kira da Allah ya yi ƙoƙarin kira shi da karan kansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Hello.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hello?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina jin ka ni fa, ina jin ka, ina jin ka.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na ka sauka.
Yawwa. Eh, abin da yake faruwa na yanke ne dama, ai na gaya ma.
Nace na ka sauka.
A'a, na ƙara dawowa, dama na gaya ma saboda kada shi wancan.
Okay. Hello.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A yanzu ina kan live, saboda a bambanta abin shine sai na sauka sai na sake dawowa.
Hello.
Ina kan layi, ina jin ka yanzu haka. Assalamu alaikum.
Okay. To, yanzu ni dai na karanto maka wannan hadisin.
Ina jin ka.
Idan akwai wani hadisin da ya nuna cewa tadkhulul jannata bi salamin ɗin nan ba aminci ake nufi ba, sallaman da ka kawo tayyatun biya salam da ka kawo, wani hadisi ne ya tabbatar maka da cewa wannan ake nufi?
To, assalamu alaikum.
Hello?
Kamar yadda kai bayani kace, wa yanda kai bayani kace a kawo wanda wai ya fassara kishiyar haka ko?
Wa alaikum salam. Ina jin ka. Hello?
Assalamu alaikum ba, ina jin ka ne.
Eh,
Akwai wato Sheikh Usaimin.
ina jin ka ba. Yi bayani, yi bayani.
Sheikh Usaimin yayi wa wannan littafin da ka kawo sharhi na Riyadus Salihina.
Waye?
Usaimin.
Waye kace? Ka saurari waye kace?
Usaimin nace, Usaimin.
Waye kace?
Usaimin nace, Sheikh Usaimin.
Ban yarda da shi ba, ban yarda da shi ba.
Okay, ni malaman da ka kai kace sun yi wannan fassarar.
Yace ban yarda da shi ba. Ban yarda da shi ba.
Gwara ni na kawo ma.
Ɗan izala ne. Ɗan izala ne, ban yarda da shi ba.
Assalamu alaikum.
Banda malamin izala ba su da aminci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Addini ana ansa ne a wajen adilai.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yawwa, nace ban yarda.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello? Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Ka kama maganar manyan
Assalamu alaikum. Kaga idan baka saurare ni ba zan sauke ka fa. Ine ma adalci in saurare ka.
Salam.
Dan Allah baka ce min haka kai ka karanta a wajen malamanka ba?
Ba wai
A ka gaya min haka. Ka ce min kai haka ka karanta a wajen malamanka ko baka ce min ba?
Akidar shi ne ban yarda da shi ba.
Assalamu alaikum, ina ganin ba san gaskiya ai kake ba shi yasa.
Usaimin bai yarda da shi ba.
To ni kai yanzu da malamanka kai kace haka kai suka biya ma, ni na yarda da su ne. To kaga wayannan mutanen wato ba sa son gaskiya. To abin da Sheikh Usaimin ya ce a nan shine, ya ce tusallimu alaihimul mala'ika. Yace mala'iku za su yi musu sallama kamar yadda na faɗi, kuma akwai ayoyin Alƙur'ani da suke ƙara ƙarfafa wannan fassarar. Ba wai kaji saboda baya so kwata-kwata ya karɓi gaskiya. Amma ni kun ji abin da ya ce. Ya ce ai malamansa haka suka fassara. Shi malamansa ya yarda ya ce mun sun fassara masa a haka. Sannan ni ba zan ce masa ban yarda da su ba. Sannan malaman nasa da yake faɗi, ai inda a ce neman gaskiya kake to ba wai a'a mu kalli abin da ya faɗi akwai dalilai. Wallahi sun tallahi akwai ayoyin Alkur'ani da suke karfafawa, kuma ba kai suka kare Shehu Tijjani ba, ko da kaddara cewa ai bisalamin ɗin nan babu isabi ba kaza shi ke nuna cewa ka kare Shehu Tijjani, ko da akwai wannan. Idan za ku san inda ake istidlali ku je ku yi karatu ku sani. Ni ka ƙara kira kai da kake cewa baka yarda da shi ba, to in ce mami assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Jama'a duniya suna jin ka, ka ce min haka malamanka suka fassara ma, ko ba haka wai kace ba, cewa kai na ka wanda ya fassara saɓanin haka.
Ni hadisi
Da yake ba ka son gaskiya da na kawo ma.
Salihin na Ali.
Ba gaskiya suke so ba, baya son gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dan uwa. Hello? Assalamu alaikum. Na'am, ina jin ka Malam Muhammad. Assalamu alaikum, ina jin ka.
Kuma ya kamar ba.
Ina jin ka malam.
Domin fatan alheri ne a kamar ba a jina.
A ana jin ka wallahi, ana jin amma za a sauke ka tunda kai baka wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam dan uwa. Eh wallahi baya son gaskiya. Kuma wannan fassarar da shi Usaimin yayi, dan ya kamata mu karanto wannan fassarar da shi Usaimin yayi. Manzo sallama ya ce tadkhulul jannata bi salamin. Akwai aya Allah ke faɗi a cikin suratul Zumar. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum dhaka fadkhuluha khalidina. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ya ce za a kora, za a kada wa'inda suka yi tsoron Allah Ubangiji su zuwa ga aljanna tawaga da wannan tawaga tawaga. Sai Allah ya ce hatta idza ja'uha, har sai da in suka zo wannan ƙofar, suka zo wa ita aljannar, wa futihat abwabuha, aka buɗe ƙofofin aljannar. Sai Allah ya ce wa qala lahum khazanatuha, su masu gadin aljanna za su ce musu salamun alaikum ɗibitum, salamun alaikum Wani sai ya zo ya ce mala'iku ne za su ce musu, za su yi musu sallama, sai ya dace da faɗin Allah. Amma saboda kin gaskiya ya ce wai ɗan izala ne ya faɗi. Haka kuke wallahi. Bid'a tsantsassan zuciya ne. Gashi Allah yana faɗi Alƙur'ani, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum. Sai manzo sallama ya ce tadkhulul jannata bi salamin. Sai wani malami ya fassara ya ce ai bi salamin ɗin nan tusallimu alaihimul mala'ika, mala'iku ne za su yi musu sallama, ya dace da faɗin Allah. Amma saboda tsabar san zuciya, a'a shi ai ba zai karɓa ba, ɗan izala ne. Amma shi ya ce mun malamansa haka suka fassara masa, shi ban ce masa komai ba. Sannan muƙaddara in ma ka tsallake ƙaddara ana nufin bisalamin babu hisabi babu uquba, shi yake nufin Shehu Tijjani in aka ciyar da shi za a shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Wallahi ba za ku iya kare wannan magana ba. Muƙaddara ga hadisin ya tabbata manzon Allah ya faɗi cewa duk wanda ya ciyar zai shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba. Ba shi ke nuna Shehu Tijjani yana ciki ba, in dai manzo Allah bai faɗe shi ba, duk wanda ya shigar da Shehu Tijjani sai ya ka dalili. Shi yasa kwata-kwata ba ku fahimci karatu ba, haka suke kuma. Wallahi haka suke. Kaga ya ce bai tsaya an auna abin da shi Usaimin ai ya ce ba. Sai kuma kawai sai ya tashi, a shi bai yarda da Usaimin ba, wai dan izala ne. Sai kuma muka samu ga Allah ya faɗa haka. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ya ce hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Allah ya ce wa qala lahum khazanatuha, su ne dai mala'iku. Masu tsaron aljannan za su ce musu salamun alaikum. Ka duba wani abu ma na Allah. Can manzo Allah ya ce bi salamin, babu alifin da lamun. Nan ma mala'ikun kuma babu alifin da lamun. Wa qala lahum khazanatuha salamun, babu alifin da lamun. Can ma manzo Allah ce tadkhulul jannata bi salamin. Ka duba wani abu na Allah. Ke yasa ba za ku iya kare shi Tijjani ba. Wannan abu da ka zo ka kawo, sannan kuma kai da ka zo kai da awar abu, wai ni kake nema na kawo hujja, wai ni kake nema in kawo hujja. Abadan Allah. Wai idan ba haka ba ni na kawo, haka ne. Kai yaya aka yi haka san kai haka ne? Muƙaddara ma haka ne. Cewa bi salami shine babu azaba babu uquba. Zai iya yiwuwa akwai malaman da suka fassara. To in malami ɗaya ya fassara kaza, sai wani malami ɗaya ya fassara kaza, sai aka ga zancen Allah ya dace da fassarar ɗaya malamin, to dole ka ban na ɗaya malamin ka ɗau wanda ya dace da zancen manzon Allah ko zancen Allah. Sai muka samu ƙaddara a ce fassara biyu ce. Wani malamin ya ce bi salamin, muƙaddara zai iya yiwuwa akwai malaman da suka ce haka bi salamin ana nufin babu hisabi babu uquba. Sai kuma wani malamin ya ce a ai mala'iku ne suke musu sallama. Tadkhulul jannata bi salamin, ai mala'iku ne za su yi musu sallama. Sai muka ga fassarar wannan malami ta dace da faɗin Allah. Tawa za a ɗauka? Abun akwai takaici wallahi, ƙin gaskiya ƙirƙiri. Muƙaddara ma ba ayar. Manzon Allah ya faɗi duk wanda ya ciyar da abinci zai shiga aljanna babu isabi babu uquba. Duk wanda ya yi hidima ga wani malami ma zai shiga aljanna babu isabi babu uquba. Sai Shehu Tijjani kace ai Shehu Tijjani gashi, to shi karan kansa ka ce Shehu Tijjani yana ciki sai ka dalili. Shi yasa ba za ka taɓa iya kare wannan abun ba. Shi yasa tsantsassan zuciya ne, tsantsassan zuciya ne wallahi, ba kwa san gaskiya. Gashi Allah ƙarri yana faɗi wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum salamun alaikum udkhuluha khalidina. Haka Allah ya ce cikin suratul Zumar ƙiri-ƙiri.
Kaga kuma yanzu shi ya ce ai haka malamansa suka koyar masa. Ni na yadda da malamanka, kai baka yadda da wanda za a kawo, saboda ai kamata yi ka bari abin ma ya faɗi. Muƙaddara ba aƙida kuɗi ba, shedan ne. Ƙarewa saɓa wa Allah, muƙaddara faɗin shedan ne. To yanzu shedan ya faɗa abu, shi yake nuna cewa kwata-kwata shi kenan ba za a karɓa ba, za a ce tunda ai shedan ne. A tsaya a ji mana me ya ce. A tsaya a ji me ya ce. Shedan ne fa ya ba da falala ayatul kursi ga Abu Huraira, ya zo gurin manzo Allah ya gaya masa, manzo sallama ya ce sadaqa wa huwa kadhubun. Manzo Allah ki ya ba mu unzur li zatil qawl la min qa'ilin al haqqu maqbulun walau min jahilin. Sannan kuma da zai ce bai yadda da zancen shi Usaimin ba, magana aqida ake kome, magana ake ta fassarar larabci ta malamai su fassara kaza. Malaman ka da ka kawo min suwaye su? Usaimin a gabe yake da su, su karan kansu sun sani ko suwaye suwaye. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ya sa wallahi akwai matsala wallahi. Kaga kin gaskiya ƙara ƙara. Allah ya sa mu dace. Zan ci gaba da ɗaukar jama'a. Amma dai wannan aya alƙur'anin gashi Allah ya faɗi.
قوله تبارك وتعالى وفتحت أبوابها
Yawa, don haka yanzu
Hello.
والثمانية، استدل به على أن أبواب الجنة ثمانية.
za mu ina zuwa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
نجع.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am dan uwa, muna jin ka.
Ai tun ɗazun rana da kuke ta bugawa da shi yana ta kariyar network. Maiduguri network lafiya garam, yanzu haka ba mu da matsalar network a Maiduguri. Kawai ba yi da hujja ne yake ta cewa baya ji, baya ji, baya ji. Tun da ranar yake ta ƙoƙarin samun kira shi. Kawai shi gaskiya ko a bakin waye ta zo ka karɓe ta.
Allah ya sa mu dace. Allah ya
Ka auna
Allah ya shirye su.
Wallahi tallahi na rabe.
Allah ya shirye su.
Masha Allah. Malam ka je a huta, wallahi wayannan mutanen wahala za su yi ta baka, ba karatu cikakkiya, ba sa karatun addini. Littafin su ma ba sani shi suka yi ba. Shi yasa aka karanta wani abu a littafin su sai su ga kamar ƙarya aka musu. In suka ga gaskiya ne, in su za su kare littafin ko ba su da abin da za su kare littafin.
Allah ya shirye su. Allah ya sa su gane.
Amin ya rabe.
Amin.
Masha Allah.
Amin amin shek. Allah ya saka da alkhairi. La amma abin nasu akwai matsala wallahi, wallahi akwai matsala. Iri-iri mutum, ƙiri-ƙiri mutum ba zai karɓi gaskiya ba. Iri-iri. Kaji har faɗi yake. Shi ai kwata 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 ai ba zai karɓi wannan ɗin Usaimin ba. To da ya fassara, fassara ya ta Alƙur'ani ma. Fassara ya ta Alƙur'ani. Fassara ya ta Alƙur'ani ma. Haka Allah ya ce mala'iku ne za su ce musu salamun alaikum. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To ko ya tabbata ma mu kaddara shi kenan manzo Allah ya faɗi haka. Tsaya ku ji fa abin da Shehu Tijjani ya faɗi. Tsaya in ƙara maimaita muku ku ji. Inda wai a hakan ne zai kare Shehu Tijjani, a hakan ne zai kare shi. Allah ya sa mu dace. Tsaya in ƙara maimaita muku abin da Shehu Tijjani ya ce. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Wa alaikum. Malam ya gajiya ya fama.
Ah, alhamdulillah Sheikh. Wallahi muna fama.
To, kowa da kowa. A cikin ka da mutanen ka yau ɗin nake to, ai ni mai kira in abin da malam.
Allah dai ya sa mu dace.
Ma ka ga wannan malamin da wannan malamin da kuke ganin shi.
Na'am.
Idan da yanzu ko ya kawo wani abu ya ba ki wani abu a cikin ɗarikan su, da zai dawo ya ce maka ai ga shi Usaimin ya kawo ya ce ai ayyuka ba daidai ne.
A wallahi
Shi ma ya ba da wannan abin da yadda bai kawo yadda bai shafi karatun su ba.
wallahi
Kaga irin asoshi da suke rawar a kai bai abin da shi ba.
Suna ma kawowa su
To malam waɗannan mutanen da suke da
Allah ya
sosai ma. To yanzu mu muna da jira ne dan Allah ya taimake mu. Wannan abin ana yin shi don Allah ne, sannan kuma da baki ɗaya ana yin shi ne saboda mutane su fahimci addini akan hakan, bar wani shigohi da ake kawo ake samun karatun addini.
Gaskiya ne.
Da Allah mun abin da muke idan suka bugo suna da abin faɗa su mutane za su fahimci abin da ake a kai. Kai yanzu ba ka kana warwarewa kana gaya wa mutane da abin da ya kamata da abin da ya kamata.
Ilimi ba cin mutunci ko ba wani zage-zage ba abin. To duk wanda zai fito saboda mutane su fahimta, in shi ma ya zo ya ce ya zo ko ya kawo ya ce a'a malam, saboda za ka fassara yadda aka fassara wani abu nan ko kuma ba haka ake nufi ba. Dan ga yanda yake, ga yanda yake, ga yanda yake, kaga mutane za su fahimci abin da ake, za su fahimci abin da suke a cikin ɗarika.
Gaskiya.
To amma kullum an tashi an zo za a kawo challenge a sa a ce muku kaza ne, ya kamata ku zo sai ku kara kaza ɗin nan ku yi shi saboda ilimi, saboda abin da kake yi dole ya zanto kana da hujja akan shi, ka san dokokin Allah akan abin da kake yi ko kuma ka san abin da ba kake yi.
Gaskiya ne.
Kafin nan. Kaga yanzu magana mu ahli sunna yanzu malam, aka duk abin da aka kawo ma ahli sunna aka ce yau wannan abin ahli sunna muna yin shi, to muna da hujja ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kaga ba ma yin shi to bai zo daga manzon Allah ne, sannan kuma Allah ma ba shi da rajista a musulunci. To haka ne bambancin ahli sunna da wayannan mutanen da yi suna kawai. Sai dai zo su yi hayaniya, su yi tashin hankali saboda kar a cutar da mutane. Yanzu ka duba irin wannan hayaniya da suka ɗauko bayan an gama komai da shi na an yi komai lami lafiya wannan makon karɓar da sai suka yi suka biya al'amari da baki ɗaya saboda su jawo hankalin mutane akan karatu da ake karantar da mutane, kawo wasu shigoyi. So to wayannan su ɗabi'o'in su kenan da kautar da mutane daga kan asalin karatu da ake yi, kawo yan abubuwan da shi ne.
Sosai sosai sosai.
Malam, mun kawai abin da muke muku, muna muku fatan alheri, muna muku fatan kuma Allah ya sa da ikhlasi ake yin shi, sannan kuma Allah ka yi dukkan ibadu da suke a ciki.
Amin, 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 amin. Amin, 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 amin.
Mu kuma da muke saurare, Allah ka ba mu ikon yin amfani da abin.
Amin. Amin, amin, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya kamata mu dan maimaita gabar da ya kawo dalili. Wai hujjar da ya kawo akan kare Shehu Tijjani a nan, tsaya ku ji ta. Shehu Tijjani ya ce akhbarani sayyidu waladi Adam sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah ya bani labari ya qazata lama naman. Wannan labarin da manzan Allah ya bashi a farke ba a bacci ba, ya ce qala li, wai manzan Allah ya ce masa anta minal aminina, kai kana daga cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, dukkanin wanda ya ganka yana cikin amintattu shi ma. In mata alal imani, in ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilaika, dukkanin wanda ya kyautata maka bi khidimatin, da yi ma hidima, au ghairiha, ko watanta wani abu yayi ma. Yace wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da kai Shehu Tijjani, wa'annan yadkhuluna aljannata bila hisabin wala iqabin. Duk wanda yayi wannan zai shiga aljanna, za su shiga aljanna babu hisabi babu hukuma. To wannan abun ba wai wannan gaba zai kare, sai ya janyo wannan wai hadisi. Shine me manzon Allah sallama ya ce ku yaɗa sallama. Ina ma hadisin yake? Yawa, ya ayyuhan nas afshi salama wa at'imu ta'ama wasil arhama wa sallu wan nas niyamun tadkhulul jannata bi salamin. Kaji fa, tadkhulul jannata bi salamin. Hatta abubuwan da manzon Allah ya kawo cikin hadisin abubuwa ne da yawa. Na farko ya ce afshu salama, yaɗa sallama. Sannan kuma me? Wa at'imu ta'ama. Gashi ayyukan da manzon Allah ya faɗi. Afshu salama, ku yaɗa sallama, ɗaya kenan. Wa at'imu ta'ama, ku ci yadda abinci, nawa kenan? Biyu kenan. Wasilul arhama, kuma ku sadar da zumunci. Wa sallu, ku yi sallah, wan nasu niyamun, mutane suna bacci. Wa'annan ayyukan gashi manzo Allah ya lissafo. Akwai yaɗa sallama, akwai ciyar da abinci, akwai sadar da zumunci, akwai yin sallah mutane suna bacci. Sai ce tadkhulul jannata bi salam. Yanzu sai ya ɗauko kawai wa at'imu ta'ama. Nan wai shine cewa Shehu Tijjani manzon Allah wai ya ce masa kullu man at'amaka.
Dukkanin wanda ya ciyar da kai, to ko manzon Allah ta yi ciyarwa sai ka ce Shehu Tijjani aka ce, sai ka dalilin da aka ce Shehu Tijjani. Shi sa ba za ku iya kare abin ba, wahalar kanku kuke yi. Son zuciyarka kuma ya fito ƙarara. Ka ji fa ya ce shi malaman sa haka suka koya masa. Bisalamin ɗin nan kuma sai muka samu Allah yana faɗi. Sai wani ya zo ya ce ai bisalamin ɗin nan mala'iku ne za su ringa yi musu sallama. Sai ka ce a san san ba za a karɓi, wai ka ji wai ɗan izala ne. Kuma ɗan izala sai ya dace da faɗin Allah. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Allah ya ce za a kora waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu zuwa ga aljanna tawaga tawaga. Sai Allah ya ce hatta idza ja'uwa, har sai sun zo wa aljannar. Wa futihat abwaaba, an buɗe ƙofofin aljannar, in ji Allah fa. Allah ya ce wa qala lahum khazanatuha, gashi gurin shiga ne ba wannan ba. Wa qala lahum khazanatuha, waɗanda suke masu gadin aljannan za su ce salamun alaikum. Sai wani ya ce tusallimu alaihim mala'ika, kace ai ba za a karɓi nasa ba. Dan girman zatin Allah wannan ba tsantsar son zuciya ba ne, wai dan izala ne. Wai dan izala ne. Allah madaukakin sarki ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai. Wallahi ko wannan hadisin manzo Allah ya ce in aka ciyar za a shiga aljanna babu uquba babu hisabi, ko shi kadai a samu hakan, wallahi baka yi saka kare Shehu Tijjani ka ce ai yana ciki ba. Wallahi baka yi saka ce ai Shehu Tijjani manzo Allah ya ga masa yana ciki ba. Da dai hadisin manzo Allah sai dai ka ce ya ga manzon Allah a bacci ko a farke, kai ka yarda da wannan ka ce to da haka tunda manzo Allah ya gaya masa haka. Amma da wannan hadisin mu ce manzo Allah ya faɗi ƙararrama cewa wanda ya ciyar da wani zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba, muƙaddara manzo Allah ya faɗi, wallahi in ka ce Shehu Tijjani ne sai ka dalili, ko in ka sa shi a ciki waye ya sa shi? Saboda a ƙa'ida al'ami ya buƙa ala ummi, wannan am ne ya game kowa, to kakkai taksisin wani sai ka zo da dalili. Shi yasa ba za ku iya kare Shehu Tijjani ba, wallahi ba za ku iya. Kuma duk sanda wani ɗan ɗariƙa ya zo nan sai ka ga son zuciyarsa ya bayyana ƙarara. Kuma wannan bawan Allah ɗin shi yasa yake ta kauce-kauce. Duk da dai da yake wai ya ce dan jiya na yi kiransa sai ya datse kiran, sai ni ƙyale shi. Ina sane da na gama karatu, saboda na san yana kallo na, da na gama karatu sai na koma, sai na je ina duba waɗanda suke kallon shirin, sai na ga shi shine ya rubuta ma salatul fati jiya, gashi kuma ga wajen, kuma shine wannan da kuka gan shi. Tsaya na nuna muku shi, shine dai wannan da kuka gan shi, sai na ga ya rubuta salatul fati. Sai na fahimci okay, yana sane ya datse kira na kenan. To wai ɗazu da ya kira ɗazu sai na tura masa. Kun ga ko? Wai sai ya ce wai ai ya gama wani shirin ne kaza kaza, kun gan shi a nan ko? To jiya ya zo yayi wannan abin, jiya ya zo nan. Kun gan shi ga salatul fati, kun gan shi a nan ko? Kun gan shi wanda ya rubuta salatul fati, to tsaya ku sake ganin sa a nan. Tsaya ku ƙara ganin sa a nan, shi ya kirawo yanzu. Tsaya in nuna muku shi a kiran da ya yi. Gashi nan, ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri, gashi a nan. Kun gan shi a nan. Kun gan shi a nan, to shi ne ya kirawo dai. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Don haka zan ci gaba da ɗauka. Eh, zan ci gaba da ɗauka. Eh, wayanda suke wannan. To wallahi ko a ce ma kaddara manzo Allah haka ya faɗi ka shigar da Shehu Tijjani ciki, sai ka kawo dalilin shigar da shi. Ka'ida kenan na karatu. Na ka'ida na karatu ce manzo Allah ya faɗi ƙarara. To wallahi in ka ce Shehu Tijjani yana ciki sai ka dalili. Shi yasa wannan da ka gama na bakka, ai mataki ne za mu bi da kai, ba za ka kai ba. In ka tsallake wannan gadar to ta gaba ba kai saka tsallake ta ba. Shi yasa to har yanzu kai baka tsallake gaba ɗaya ba har yanzu ma. Wanda da ka tsallake ka kawo hadisin ƙararrama, ka hadisin ƙarar, to in ka ce Shehu Tijjani yana ciki sai ka da dalili.
Wallahi sai ka kawo dalili. Wallahi ka ce Shehu Tijjani yana ciki sai ka kawo dalili. Assalamu alaikum. Dan uwa wannan da yake kira ba a kira ta nan dan uwa. Da haka zan ci gaba da ɗaukar jama'a kawai. Allah dai ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Kano.
Ya Sheikh, barka da zuwa. Ni ya kamata Wallahi alhamdulillah.
Ya gajiya, ya haƙuri. Alhamdulillah, ya kuma baya kula.
To ga sunan dai muna yi da su. Allah ya shirye su.
To Allah dai ya taimaka, Allah ya bayyana da gaskiya.
Amin, amin, amin. Wannan shine ko da ba daga gurin mu ba ne.
Abin da nake so mutane su gane shine tun da ake wannan karatun ba taɓa jin wani ɗan sunna ya fito ya ce, wani ɗan ahlu sunna ya fito ya ce to wanga shehin ku kama shi, ko wanga kaza ku kama shi, ko wanga mutumin ku girmama shi, ku yi mishi kaza, ku yi mishi kaza. Su kuma sun ce sai shehunan su, dole dole sai shehunan su. Kuma aka ce ba da shehunan kuma sai su ce a ai ba a ƙaunar manzo Allah, ba a ƙaunar waliyan Allah. To da ni za mu yi?
Gaskiya
2, 3, 4.
shirye su. Eh, wanda yake kira dare ba a kira dare.
Allah zai ya bayyana da gaskiya insha Allah.
Amin, amin, amin. Allah ya shirye su.
2, 3.
Dan uwa da yake kira dare ba a kira dare. Ba a kira dare. Shi yasa da nan ƙarara tunda Allah maɗaukacin sarki ya faɗi.
2, 3, 4.
Allah ya shirye ku in masu shiryuwa ne.
2, 3, 4, 7.
Dan uwa ba a kira direct. Idan kana kira direct za a ci min kuɗi, a ci ma kuɗi, kuma in suka tashi ɗauke ma kuɗin ma ba ma ni ba kai ɗin. A Allah za ka ga kuɗi ne sosai. Kuɗi ne sosai. Allah ya sa mu dace. Ɗan uwa shi kuma da yake kira. Wannan ba dole sai ka yi kira na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bayan wannan ma ayar, ga wata ayar Allah maɗaukakin sarki yake ƙara faɗi a wata ayar. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Haka kamar dai waccan. Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, waɗanda mala'iku suke karɓar rayukansu tayyibina, suna masu ƙanshi, ko tayyibina suna masu aminci, ko tayyibina suna masu kyawun yanayi. Yaquluna, za su ringa ce musu salamun alaikum, mala'iku ne za su ringa faɗi salamun alaikum udkhulul jannata. Ashe da manzon Allah kaga yaushe ne za a faɗi wannan salamun ɗin? Ranar lokacin da za a shiga aljanna ne. Tadkhulul jannata bi salamin. Sai wani ya ce ai mala'iku ne. Sai kuma Allah maɗaukacin sarki ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Mala'iku ne za su ringa faɗi udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna. Sai wani ya ce ai mala'iku ne. Muƙaddara wani ya ce ma ba mala'iku ba ne. Ƙaddara akwai wanda ya ce ma. Muƙaddara wani ya ce a'a, ma'ana bi salamin babu isabi babu uquba, muƙaddara akwai. Kuma abu za ma za Za a iya a samu waɗansu daga cikin malamai. To sai wani malami ya faɗi, sai Allah ya zo ya ce ai mala'iku ne za su ce musu salamun ɗin. Yanzu na Allah za ka bari ka tafi neman na wani saboda ya dace da kare Shehu Ahmadu Tijani ko me? Allah madaukakin sarki ya samu dace, amma wallahi abin akwai takaici, wallahi akwai ban takaici. Allah ya shirye su in masu shiryewa ne. Sannan kuma an kawo ma an ce ma gashi nan wanda ya ce ka ce a'a. Allah ya shirye ku in masu shiryewa ne ku. Da haka wayanda za su ci gaba da kira su ci gaba da kira. Su ci gaba da kira. Sai na ƙara lokaci zan tashi, sai na ƙara lokaci. Na ƙara lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Ya Sheikh Sani Rabi Alkano, barka da yau da Shehu.
Yauwa ɗan uwa, barka dai, da wa muke magana? Na'am.
Abdullahi Aliyu Sulaiman Abdullahi, Abdullahi Aliyu Sulaiman Abdullahi daga nan da wanda ya kira kwanaki ka tashi daga karatu.
To Malam Abdullahi, barka dai, muna jin ka. Barka Malam Abdullahi.
Kuna lafiya, sani da ƙoƙari ba.
To sannu dai, sannu da ƙoƙari Malam Abdullahi.
Mala ina fata da kai, sannu ku da fama.
Sannu dai, sannu dai, sannu dai, sannu dai.
Na kira dai ban bi program ba gaba ɗaya na saurare shi, amma da na takaddama da ake tayi akan da wannan harkokin wani abin da ban gane ba shi ya kamata a Kano. Wai shi ne ana shi a musulunci ya fara da Tijjani ne, ko muke a ce da Tijjani aka ba, ko ne a ce Tijjani aka shi, ko ne a ce Tijjani aka dare shi ne ya shi wani abu cikin musulunci.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su. So wai suke su kare Shehu. Kuma ta kowace
Ban gane wani matsalar ba, da abin da nake so in fahimta malam. Shin Tijjani ɗan shi ne musulmai su sauran ba musulmai na su da cancanta su ne aiki ana shi karɓar ko an ce da shi Tijjani shi na daidai da kaza, abin ban fahimci ko daga ciki ba.
Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su.
An yanzu nan ana zan wai sallama, wai wani ya sallama ba a karɓa tun da izala ne, to shi ɗan izala musulmi ne.
A'a, ba wai yayi sallama ba ne. Yayi fassara na cewa An ce ba za a karɓa ba saboda shi ɗan izala ne.
Yawa.
Sai an kwana biyu kuma a ce
Subhanallah, subhanallah.
Sai an kwana biyu kuma a ce ai Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. Allah ya sa mu dace, wallahi da mutane.
Ana zai kamata.
Allah ya sa.
Ana wannan cakwakiya gaskiya, cakwakiya ta yawa, cakwakiya ta yawa wannan gaskiya, abu ana ta haska mutane sun ga abu an ya an yada ko ya yaga shi ne da kuma wani kada abin bai yi ba wanda a tare bai tsarwa ne.
Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya shirye su ɗan uwa. Ga wani yana ta kira. Assalamu alaikum. Dan uwa sai ka ƙara kira. Kuma kaga wayannan ayoyin wallahi ba su kaɗai ba ne. Ba su kaɗai ba ne wayannan ayoyin, ba su kaɗai ba ne. Wani shi. Akwai ayoyi da yawa da suka nuna ai mala'ikun ne za su bari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ɗan uwa, da wa muke magana?
Malam ya kana magana da Muhammad ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad daga Maiduguri, muna jin ka.
Na'am, wannan ina yin lafiya ka lau.
Alhamdulillah Malam Muhammad. Na'am.
Ya yi jihadi kuma.
Alhamdulillah.
To Allah ya ba da lada, Allah ya ƙara ikhlasi kuma.
Amin, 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 amin.
To malami, ni abu biyu ne da nake so in tambaya a game da wannan mutane.
To Allah ya sa, okay, to shikenan na zata ta ɓangaren mu. Na'am.
Na farko idan wannan magana ma da shi Sheikh Ahmad Tijjani annabi ne ba shi, idan ma za mu karɓe ta,
To za mu karɓe ta a matsayin aya ne ko hadisi ne za mu karɓe ta ne? Nake so in sani. Na tabbata da duk abin da annabi ya faɗa ko ya zama aya ko ya zama hadisi ne.
Allah barka suke sa mu dace.
Then abu na biyu kuma malam.
Na'am.
Shi ai ko wane ko ma waye ne in ya kawo maka hujja sai ka karɓi hujjar, sai ka ce a hujjar nan don na karɓe ta amma ga illolin hujjar ka gashi na mai da muka kayanka.
Yawwa, abin da ake
Ba wai zai ce wannan malamin ɗan kula ala ba ne ya ce ya ce ba za a karɓa ta ba, a'a. Sai ya karɓi hujjar malamin ɗan izala, mu ya mun yarda ya zama malam Usaimin dai malamin ɗan izala ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya
Don ma izala a Najeriya ne muka san Najeriya izala ko Najeriya da ko ɗan Nijar haka ne muka san izala, ba mu san izala a Saudiya ba. Mun san dai Ahlus sunna dai kan gaba ɗaya duk duniya Ahlus sunna ne, amma izala dai kan aka ce izala to Najeriya ne aka san izala, amma Usaimin mun yarda to malamin izala ne, to kin da sai ya karɓi malamin izala, in ya karɓi malamin izala sai ce to malamin izala ya yi kuskure.
Yawwa, sai kuskurantar da shi da dalili.
Sai kuskurantar da malamin, sai ce a ko kuma kai baka karanto abin da malamin ka ya faɗa daidai ba, ko kuma baka fahimci abin da malamin ka ya faɗa ba, kamar yadda ko kuke cewa malamin ka abin da ya faɗa kuskure, da haka ya dace ya yi, ba wai ya ce a ba zai karɓe ta ba gaskiya.
Allah da ya sa mu dace, Allah ya shirye shi.
Kuma wannan al'amari Maiduguri akwai ne to ka ji jiya da muke magana da kai yanzu haka ina shi Maiduguri muke wayan nan.
Allahu akbar. A
Babu wani abu da ne network lafiya kalau, la'alla dai kawai akwai shi ma kamar yadda guda wancan wanda aka tura ya je abin nan sarki zaki kai kama a bashi ya faɗi kaza ka faɗa kaza ka wasu la'alla akwai shi ma a ƙasa ne ake faɗa mu ya faɗa.
Allah ya sa mu dace. Eh, abin ne sai sun wannan suke neman hujja.
To.
Sai sun riga sun tabbatar suke neman hujja. To gurin neman hujjar da wacce ta dace da wacce bata dace ba duk sai a kawo. Allah ya shirye su.
To haka kuma ai ba zai yi ba ai abun guda ɗaya ne kawai ba.
Ya salamu. Wani yana kira ya ɗan. Assalamu alaikum. Eh, da tun na tashi wallahi kamata in tashi ma wallahi. Saboda shi yasa na datse wancan karatu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, dan wadawa muke magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa, da haka dai mu nan da ka ga mu ba 'yan son zuciya ba ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin zan tashi ƴan uwa. Zan tashi, akwai wanda ya yi ta kira gashi ta nan zan kira shi. Ya samu dace. Amma abin nasu akwai ban mamaki, akwai ban tausayi wallahi. Ba akwai ban tausayi. Mutum iri ki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Dan uwa, na ga kayi kira.
Malam, barka da warhaka.
Na'am, barka dai dan uwa.
Malam, ya karatu?
Alhamdulillah malam.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Malam, a dama na kira ne ina so in yi fatan alheri, kuma mutanen da suna kira, wanda ya kira ya ce ya yi abin nan, ya kawo hujjan, ya ce da zai kawo hujja, ya kawo hujja, amma shi bai saurari naka ba. Amma mutanen nan ni yadda nake fahimtar su, ana kiran su a zo a shiga aljanna, amma su suna ki, suna jawo baya baya. Wallahi in ya kure musu lokaci zai kure musu ba. Tun lokacin da gaskiya ya bayyana musu, ya kamata su daina abin da suke yi. Lahira dai tana nan zuwa, ko yau ko gobe mutum bai sani ba zai mutu akan akida, gurbataccen akida
Ya salamu ɗan uwa.
da su.
Ya salam, ka samu matsalar network. Ka samu matsalar network. Akwai wani wanda na ga ya kira shi ma yanzu. Inda ya kira za mu ba shi dama ya yi magana. Kuma abu ne wanda mu dalili muke nema. In kana da dalili zo ka faɗi. Ya wallahi zo ka faɗi, fili ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan wadawa muke magana?
Sunana Abubakar Aminu.
To Malam Abubakar, muna jin ka.
Ina wa malam fatan alheri kuma Allah ya sa a gida da lada.
Amin, amin.
Wato wannan abubuwa malam da suke wato ƙoƙarin karantar da al'umma. Wato gaskiya jama'a suna da sani, kuma waɗannan masu muku inkari wato sun riga sun san gaskiya kuma suna naɗewa su saurare ku. Idan suka samu wata shubuha da za su iya riƙewa su yawo, to sai su gudu. Idan suka ga an gano su ba hujja, sai ka ga sun kauce kuma, ko kuma suka kawo hayaniya ko rudani.
Allah shi
To wannan dai karantarwa malam muna ba da shawara a ci gaba da yi.
A gaskiya.
Al'umma suna fahimta, suna fahimta sosai. Allah ya samu ku a mizanin lada malam.
Amin, amin.
Duk da dai na riski karatun a ƙarshe ƙarshe, amma ina ƙoƙarin bibiyar gaskiya wannan shafin sosai kuma muna ƙaruwa sosai. Allah ya saka muku da alkhairi ku da babban malami su asalin sunna da su Malam Ahmad, Malam Shafiq, ina ma kowa fata alkhairi malam.
Amin. Amin, insha Allah za su ji. Da ina ganin zan tashi, na gaji yan uwa, ku banni. Dan ban haka in tashi in je na huta. Assalamu alaikum. To dan uwa, shi yasa ina ganin zan tashi dan me ya rage. Na ga uwa yana ƙara kira. Ni matsalar in ka kirawo to amma ban san yanda zai ba. Ko ƙila zai wannan ne. Inda na ga ƙara kira, tsaya mu ji me zai faɗi. Kada wai waƴansu su ce wai ai ya aka ƙara kiransa. A yana da dama a kiransa. Ta iya yiwuwa ya shirya. Gwara ma irin wayannan kamata idan suka kirawo in za a yi bayani a ringa sauke su. Yau sannan sai a gama bayani sai a ɗauko su.
Low battery, please charge.
Kamar yadda na ce irin wayannan kamata ya yi irin wayannan mutanen, irin wannan da ya kira ko waɗannan kamata ya a ringa sauke su sai a gama bayani. An gane, idan aka gama bayani sai a ɗauko su. In ba haka ba, ba za su baka ka yi bayani. Ina kiransa. In na kira shi ko akwai wani abu da zai ce. Allah ya sa mu dace. Wallahi abin akwai takaici. Wallahi. Wallahi. Allah ya sa mu dace. To na kira shi bai wannan ba. Kuma akwai alama ya ki kira fa. Akwai alama ya ki kira. In ya idan yana ji na zai iya kira. Ni zan ba shi dama ya faɗa abin da zai faɗi. Nan amma idan ya yi, in ma ya ɗauka ma ya bugu, kawai mu bashi ya yi bayani. Eh, babu wai ko ya ce na ce, saboda na ga alama baya bari in aka fara magana. Baya bari. Kai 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 kai. To bai kamata ba kuma. Bai kamata ba. Ba kamata yi kuma akwai alamar ka riga ka yi nisa gaskiya. Saboda abin da ya ɗan bani ɗan fahimtar cewa anya kuwa, anya kuwa yana son gaskiya. To ana cewa Usaimin ya ce bai faɗi an kawo maganar Usaimin ɗin ba fa. Ana fara cewa Usaimin ya ce a ɗan izala ne, ɗan izala ne, wai ba zai karɓa ba. Sannan kuma sai aka ga ɗan izalan ya faɗi abin da ya yi daidai da Alƙur'ani. Da manzo Allah ya ce tadkhulul jannata bi salamin, sai ce ai tusallimu alaikum almala'ika ko alaihim almala'ika. Mala'iku za su yi musu sallama ne. Sai ko muka Ci sa'a Allah yana cewa alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sai muka ƙara samun wata ayar. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha, su ne mala'iku dai, salamun alaikum dubtum fadkhuluha khalidin. Haka muka samu. Allah ya samu dace. Wallahi dan wa kula ka kawo wannan qadiyar, kaddara hadisi ne karrama ba ma fassara ta malamai ba. Manzo Allah ya ce kaza kaza wanda ya ciyar zai shiga aljanna ba da hisabi ba, ba da uquba ba. In ka ce Shehu Tijjani yana ciki, wallahi sai ka kada ni. In kuma manzo Allah bai ce wani ba, to ka bar shi, bai ce kowa ba. Amma in ka sa Shehu Tijjani sai ka kada ni. Sannan wannan duk abin da kake cewa shiga aljanna ba da hisabi ba, ba da uquba ba, sai manzo Allah ya ce ga waɗanda za su shiga 70,000 cikin al'ummarsa, ya ce za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba, ƙarara cikin hadisi. Manzo Allah ya ce sai ya ka aikin su, humal ladina la yastarquna, su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruqiya, wala yaktubuna, ba sa sakiya, ba sa lalas, wala yatatayyaruna, ba sa canfi, in ji manzon Allah. Wa ala rabbihim yatawakkaluna. Sai manzon Allah ya ce ga aikin su. Sai ka kawo wani ka ce a'a ai kaza. Ba dan uwa, na lokacin sarki ya shirye ka in mai son shiryuwan ne kai, in kuma ba mai son shiryuwa ba ne kai, to Allah ya ganar da kai. Wallahi Allah ya ganar da kai. Shi yasa wannan abu da yake faruwa, inda kuka ga masu zagi suna zagi, saƙon yana kaiwa. Gashi nan ya ƙara kira. Kai illaka, to ban san abin da zaka ce ba. Ya ƙara kira. Gashi nan ya ƙara kira. Wallahi zan baka dama kai bayani ko su ko ba ƙara kira ma yi ba. Ina jin tun kiran ɗazu ne ma. Dan waye yanzu baya kai, tun kiran ɗazu ne ma ina jin. Allah ya shirye shi to. Ina ganin a nan zan tsaya. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.